In wani abu ya taso na rigima, su je Yahuda su je su warware abunsu da kansu. In wannan ya faru, su ma su je su warware abunsu. In an kawo magari Madina hari, za a taru hannu guda a mai da hari, da Annabi da Yahudawa za a haɗu a yi. Wannan wasiƙa da aka rubuta tana nan har yanzu. Wani irin adalci ina ake bukatan? Wani irin adalci kuma ake buƙata? Wani irin adalci ake buƙata? Aka ba kuma kowa 'yancinsa na yi addininsa, cewa musulmi su suke da yawa, tunda su suke da yawa, su suke da magana, wayannan kuma su suna da haƙƙi, su kuma ga haƙƙinsu. To da aka watsar da wannan koyarwa ta addini, sai aka zauna lafiya, sai komai ya tafi daidai. Bilhassali ma aka manta da maganan ƙabila, sai dai a ce wani ɗan ƙabila kaza ne dan a gane shi, a gane adireshinsa, amma ba dan ƙabilan ta zama ita ce wato ainihin gaba ba. Sai zama an watsar da maganan ƙabila, kowa yana hankoron me zai samu wurin Allah, kuma ya zai yi amfanar da jama'a. A haka aka zauna. Ka tambaya ka ji dukkan ƙasashen nan na inda musulunci ya kahu, ka tambaya ka ji wayanda ba musulmi ba ya suka ƙarata. Za ka sun zauna, sun mafi zama lafiya a wannan lokacin. To ita wannan ƙasar da ake ce ma Najeriya, wayanda suka kafa ta suna buƙatar ta. Mu ɗin nan ma'aikata ne kawai, just ma'aikata ne, just mu ma'aikata ne. Masu ilimi ne mu, ko masu kuɗi ne mu, ko masu ƙarfin jiki ne wanda za mu yi ƙarfi ba aikin ƙarfi, mu ma'aikata ne masu cin gajiyar abin da muke. Su suka kafa ƙasar nan. In sun ga dama kuma yau suna iya raba ta, saboda tuntuni suke kamfen cewa Najeriya za ta wargaje, Najeriya za ta watse, Najeriya kaza kaza, suna ta sa lokaci suna ɗagawa. Yanzu gashi sun zo mana da matsaloli, sun zo mana da wani abu shi Boko Haram. Su suka tsara abunsu, tsararren abu ne, masu gudanar da shi suna nan kuma suna gudanar da abunsu. Kidnapping da kama mutane ɗin nan da gangan aka zo da shi, tsararren abu ne, ba bisa hatsari ya faru ba. Fashi da makami da sauran irin wayannan da bacin akhlaq tsakanin maza da maza, mata da mata, da gangan aka zo da shi. Shaye-shaye da abubuwa da gangan, akwai wanda suke injiniyoyin abun nan ne, suna nan a ƙarƙashin ƙasa, suke tsarawa, suke shiryawa domin manufa su lalata al'umma, su kashe ta, ƙarshe su haifar da rigima a ƙasan, a samu yaƙe-yaƙe da kashe-kashe da sunan addini, don shine kawai katin da ƙasashen da ke son ƙasan nan suke amfani da shi. Muna da darasi a Central Africa. Central Africa ga nan yanzu ana magana, ana cewa tsakanin musulmi da kirista wai ana faɗa, amma Faransawa ne ke koran musulmi su kore kirista, su haƙi diamond su tafi da shi. An zo na an ce Fulani suna satan dabbobi suwa da sauransu, sai daga aka gano cewa galibin ma mutanen ba ma 'yan ƙasan nan ba ne. Wannan ɗan uwan da aka kama na Bauchi ya ce da yawan su ba Fulanin ma nan ƙasar ba ne, ga alama ban ma san yankin ba, su ma san yankin ba. Yan shekaru masu ƙananan shekaru 25, 20 da wani abu, riƙe da manya-manyan makamai, kuma a ce wai gwamnati bata sani ba, wai ba a sani ba, wai ko wai sun faskara. Tsararren abu ne. Wayancan na Boko Haram, wayancan na kidnapping, wayancan na yaɗa miyagun ɗabi'u, wayancan na kawo shaye-shaye, a lalata al'umma, a rusa ƙasa. Sannan an je an zuga wayansu mutane an ce su ɓalle daga Najeriya. Wannan kuma an zo an zuga wasu matasa an ce su ce wai Ibo su tashi su koma ƙasarsu. Yarbawa sun fara taro su ba, ana so sai an ya galgala ƙasa. An ce kuma a kai mai 'yan Shi'a hari saboda rashin haƙurinsu, to ba za su yi haƙuri, za su ɗauki makami, za a yi violence, za a yi hayaniya, za a yi kashe-kashe, ƙasar ta watse, su samu abin da suke so. Saka dole dole sai mun fahimci mu ko suwa ne, me muke so. Kar a zo mana ta fuskacin addini a ce mana wai ba mu da ruwa da addini. Mu a fahimtar mu ta musulunci, addini abu guda biyu ne, magana ce da aiki. Fa man ya'mal mithqala dharratin, in ka ɗauke wannan ka maida shi nan kayi addini, sai dai a tambaye ka da wani dalili ka ɗauke ka mayar, ka kare kanka. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, tun duniya, inji Imamu Ali ce tun duniya mutum zai gani kamun ya je lahira. Sannan in ya je lahira zai ga cewa ashe ya ɗauke wannan abun ya maida nan gefe. Sannan a tambaye shi wa ya saka, da wani dalili. In ya dace da umarnin Allah da annabawa da manzanni, kayi addini. In ya dace da son zuciya, kayi son zuciya, ba kuma shi da lada. Haka kuma magana, abin da mutum ya furta cewa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, abin da duk ya fito bakinka to akwai raqibu da atidu suna nan suna rubutawa. Saka gobe kiyama mutum zai ga abin da ya rubuta.
Gashi na abin da ya faɗa an rubuta. In ma rubutu yake da hannu, to mala'ika na kwafa, yana rubuta, mala'ika na kwafa, zai je yi ƙarin bayani. A imanin mu na musulunci haka nan ne. Kuma na tabbatar da cewa masu addinin Kirista da gaskiya su ma suna da wani mai kama da irin wannan. To tun da mun yadda akwai lahira, kuma mun yadda aikin da muke shine addini, magana da muke ita ce addini, yaushe za a raba mu da addini? Za mu sai dai ko mu daina magana, ko mu daina tafiya, ko mu daina bin karɓa da bayarwa da ajewa da ɗauka, sai dai mu daina. Amma in za mu yi, to dole sai Allah ya tambaye mu: wannan da ka aje nan, me yasa ka aje shi? Wannan da kai kaza me